الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم وبارك على عبده ونبيه ورسوله وحبيبه وخليله سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لنهجه إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. Manyan shugabanni, jagorori, mahalarta wannan waje, wajen da yake na nuna soyayya ne da Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba mu da jari a rayuwarmu, musamman a wannan wakaci irin wannan, cewa mu nuna soyayya mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ma samu mu karɓu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da mun tabbatar in mun samu karɓuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mun fi ƙarfin komai duniya da lahira. Yasa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, ya so a ce na zo tun da wuri saboda a samu a gabatar da abin da ya sauwaka daga wannan, amma insha Allah ta'ala za a gabatar daga kwata zuwa minti 20 insha Allah ta'ala. Yanda aka ji dai, in Allah da an yi alkawarin cewa za a ringa ɗorawa a kowace shekara inda aka kwana, har in Allah ya mana baiwa da ragowar numfashi mu ga ƙarshen wannan littafin. Wani abu ɗaya da ya kamata 'yan uwa su sani a game da wannan littafin, wanda littafi ne na maulidi, ya ƙunshi abubuwa da yawa. Akwai lokacin da yake bayan wafatin mahaifinmu, wani ya je gida wajen halifa ya ce Shehu Sani Kafin Gane ya aiko shi, yana son a bashi aron wannan littafin. Halifa ya duba ya duba bai ga littafin ba, sai ya je da kansa wajen Shehu Sani Kafin Ga ya ce, ai littafin da ka aiko a arama na duba ban gani ba wallahi. Sai ce ba wanda na turo ka ara mun wannan littafin. Ya ce ai wannan littafin da a garin nan guda biyu ne tak, daga wannan na gidanku sai na wani gida ya faɗa. To alhamdulillah, ana nan duniya komai ƙara bayyana yake, sai Allah ya sa wata madba'a a Beirut ta ɗauki alhakin sake buga littafin, shine hayye wannan fitowa. Amma dai ainihin wancan bugun da aka yi ne na farko kusan shekara 100 da wani abu da suka wuce, shi suka sake ɗauka photocopy kawai suka yi, suka yi bangon su suka fito da shi, ya bayyana, ya yi arahama rududu a garin nan, kuma ya sake karewa, aka sake wasu shekaru ya sake bayyana. To haka lamari da yake, wa tilkal yamun dawilu bainan nas, abin da babu sai kaga ya zo akwai, abin da yake akwai sai a waye gari babu. To wannan dai littafin kenan, wanda ɗaya daga cikin abin da littafin nan ya kunsa shine fara'ilul maulidi, faralan maulidi, wanda aka daɗe ana karantawa a wurare daban-daban, wanda an rubuta ne rubutu irin namu daga wannan littafin aka ɗauko wannan fara'ilul maulidi. Shi wanda ya wannan littafin ba daɗewa ya can da mutuwa ba, saboda duka alamu suna nuna bai huce shekara 100 da mutuwa ba, in ma ya kai 100 ɗin, tun da almajirin Sayyidi Yusuf Nabhani ne, malamin nan mashhuri wanda yake ya ba da gudunmowa a ɓangarori da yawa na yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da surta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ko an san shi kansa Sayyidi Yusuf Nabhani a yau da wafatinsa shekaru 95 kenan, ba a kai shekara 100 ba, tunda ya wafati hijira ta 1350, yau kuma na 1445, shi yasa shekaru 95 kenan da wafatinsa. To wannan dai kenan a taƙaice game da shi mai wannan littafin. Shi yasa za mu fara Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq hadi ila siratikal mustaqim haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika
رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yace alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Ubangiji allazi sharafa ƙauna, wanda ya ɗaukaka halitta bi wulati hairul anam, da haihuwar fiyayyen halitta. Haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaukaka ce gaba ɗaya ga dukkan halitta ta Allah. Saboda me? Saboda an bayyana wanda yake shugaban halitta gaba ɗaya.
Idan misalin aka yi taro shugaba bai zo ba, ai sai a ga taron bai cika ba. Amma aka yi taro ya zama shugaba gashi, to taro ya cika kenan. Shi yasa bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zama wanda yake shine shugaban halittar gaba ɗaya, wanda domin sa ne ma aka yi ita halittar gaba ɗaya, gashi kuma ya zo ya bayyana a fili. Wa akmalal maram, ya cika abin nema
بظهور طلعة سيد الرسل الكرام.
da bayyanar hasken shugaban manzanni masu girma.
وافتتح الوجود بالنور الباهر.
Ya buɗi samuwa gaba ɗaya da haske marin jari al'ahmadi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Farkon abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya halitta hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأنار طلعته.
Ya haskaka bayyanarsa da asirran janibi mai haske wanda yake Muhammadi.
فاختار أمته.
Ubangiji da ya zaɓa al'ummar wannan annabi mai girma sallallahu alaihi wasallam tun a azal, tun a magabacin ƙaddararsa.
وجعلها خير
Ya sanya wannan al'umma ita ce fiye al'umma da aka bayyana ga baki ɗayan halitta.
وأقلى بذلك.
Bizalika al-uqufu ala hikmati arati, ya zamo lalle kenan akan ita wannan al'umma, tunda an kira ta maɗaukakiyar al'umma fiye da kowace al'umma, kuma ta samu haka ne dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya zama wajibi a kanta ta lizimta bisa hidima ga hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da muka samu na ɗaukakawa dan manzon Allah ne muka samu. Ba wanda aka kira kuntum hayra ummati nuhu jallin nas sai mu. Wannan kuma danwa aka ba mu dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe in ba mu tsaya mun yi wa manzon Allah hidima ba, ba mu gode bai wadda Allah ya yi mana ba, tunda bai wadda Allah ya yi mana an yi mana ne sababin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
التي من ائتمى بها.
Wanda duk wanda ya nemi kariya da ita ya amince daga dukkan wani abin ƙi.
كل بأس. والصلاة والسلام
A daɗin tsira da aminci cikakku cikakku su tabbata bisa wanda yake mabuɗi mabuɗi na duk wata rahama.
المفتاح. الوالد للأرواح.
Wanda shine mahaifin rawuka. Shi yasa annabi Adam ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam shine walidul ajsadi, mahaifin jukkuna. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama to shine walidul arwahi, shine mahaifin rawuka.
البادي بالأفراح.
Wanda yake ya fara da farin ciki.
منبع الأسرار.
Wanda yake shine mabubbuga asirrai.
ومعدن الوجود.
Baramu na baiwa da alheru.
من خدمة جناب الأرفع.
Tukuran audar, wanda in dai ka tsaya kai hidima da janibinsa maɗaukaki, ba makawa sai an biya dukkan bukatunka. Duk wanda ya tsaya hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba wani abu da zai fi karfinsa, in sai dai in bai tsaya hakikanin tsayawa ba. Ai ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, bayi na ƙasa ma masoyansa, in ka tsaya kai musu hidima hakikanin hidima, to cewa ake da halittar gaba ɗaya ta biyayya gare ka, ta biyayya gare ka. Inda sai ne Mustapha Bakari, ɗaya daga cikin gaggan waliyai, yake faɗa cewa ga wasu manyan bayi na Allah wanda bayi ne, amma halitta gaba ɗaya ta koma kamar bauta take musu, saboda da sun ce ga yanda za a yi, ga yanda halitta za ta zamo, sai ta zamo haka da yardar Allah tabaraka wa ta'ala. Ɗaya daga cikinsu, Shaidi Abdulkadir Jilani, yake faɗa a wata kasidarsa: wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun fa kullum bi amrillahi fa kun bi qudrati. Ni lamari na da lamarin Allah ne, da na ce kaza za a yi, sai ko a ga an yi kaza. Na san duk abin da yake faruwa da ikon Allah ne da nufin Allah, amma Allah ya ba ni wata ƙudura da zan yi ya zartas, wanda wannan dacewa ne da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Buhari ya ruwaito: wala in sa'alani la udiyannahu, wala in ista'aza bi la u'izannahu. Wallahi bawa na wanda ya kai wannan matsayi, in ya ce ga yanda yake so in yi, to haka din zan yi. In ya ce ga yanda baya so in yi, to sai in ƙyale, ba zan yi din ba. Yadda ya zo a wani hadisi wanda shi ma dai Buhari ya ruwaito cewa inna min ibadillahi man law aqsama alallahi la abarrahu. A cikin bayan Allah akwai wanda da zai ce wallahi Allah sai kayi kaza, to Allah cewa zai to bara in yi kaza din, dan kada wannan bawan nawa ya zamo yayi rantsuwa amma rantsuwarsa bata cika ba, yayi kare a rantsuwarsa. Akwai waɗannan a cikin bayan Allah. Hadisi ne ingantacce da Allah wanda bai sani ba ya duba Buhari ko ya duba dogon bayani da ɗaya daga cikin gaggan malamai, shine Ibn Rajab al-Hanbali, wanda ya ma fi kusa da a ce salafi ne, Ga yadda yanzu ake duba, tunda almajirin Ibn Taymiyya ne, amma a sharhinsa da ya na Arba'una Hadisan, Jami'ul Ulum wal Hikam, ya kawo wannan hadisan da ire-irensa, inda yake bayani akan hadisin nan na Abu Huraira cewa wa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Ya kawo dogon bayani, ya kawo wannan hadisin, ya kawo hadisai ire-irensa. Shi yasa dan an ce a bayan Allah akwai wanda Allah ya bashi tasarrufi a cikin halitta, ba magana ba ce wadda yake ta fita daga tsari, balle har a ce wai an mai da wani Allah. Ba wani mai in ba Allah ba, Allah shi kadai shi ne mai, amma yakan ba da dama ga wani a cikin bayansa, bawan ya ce Allah ga yadda za ka, ya ce tuna yadda kuke so ɗin. Shine inna min ibadillahi man law aqsama ala Allahi la abarahu. Akwai a cikin bayan Allah wanda da zai ce wallahi Allah ga yadda za ka yi, to haka din Allah zai yi. To
وتنال الأرباح.
Wa ake samun dukkan ribobi inda aka tsaya aka yi hidima ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba wani amfani na duniya da lahira da ba za a samu ba.
وتنال الأرباح. سيدنا
Shugabanmu, madogaranmu, jagoranmu Annabi Muhammad, Ma'abucin fifiko cikakke da haske mafi bayyana, Alayensa da sahabbansa da dukkan wanda ya jibince shi Da baiwa Ubangiji mai yawan buɗe.
الفضل الكامل. والنور الوضاح. وعلى آله وأصحابه. الفضل الكريم. صلاة عبد.
Irin salatin bawa wanda yake ya rasa ayyuka na rabauta, da ya dawo ya fake da hurumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maɗaukaki, Wa haisni ilmani, da kariyarsa mai kariya mai karewa, fassara wanda ya sa ya huta.
لا جميع ما فاستراح.
Kan fakirin bila hazatin min ka'arha an jami'il wara lahu istighnahu. Kan fakirin da yawa aka samu wanda yake bai da komai, talaka ne, amma arha lahu istighnahu, ya zamo ya samu wadata an jami'il wara, daga baki ɗayan halitta Allah, bila hazatin minka, da samun duba daga gare ka Rasulullah, wanda irin wannan duban muke fata, muke roƙo mu samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda lamurra gaba ɗaya suka rikice, yanda ake fama da tsanance-tsanance, ake fama da rashin lafiya, ake fama da wasu nau'o'i na bala'o'i, a ce ga mutum fiye da dubu kaza ruwa ya ci, ga mutum fiye da dubu kaza girgizar ƙasa ta halakar, ana fama da rashin zaman lafiya. To abin da muke roƙo mu samu irin wannan duban daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda zai zamo mun fi ƙarfin komai. Mun tabbata mun sami irin wannan duban daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu zamo mun fi ƙarfin komai. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amma bayan wannan gabatarwa, Wannan maulidi ne, littafi ne da aka yi akan maulidi wanda yake maɗaukaki, mai maɗaukakiyar daraja, mai martaba,
فهذا مولد شريف. عالي القدر. بمنة الحليم.
wanda na yi wannan littafin ne don baiwar Ubangiji wanda yake mai haƙuri da bayansa, mai tausasawa gare su,
ومدد أصل العناية والتشريف.
Da kuma samun madadi daga asalin lura ta Allah da ɗaukakawa ta Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na yi wannan littafin ne, in ji mai littafin, da taimakon Allah. Na yi wannan littafin ne ta fuskar samun madadi daga halarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine asali a cikin lura Allah Tabaraka wa ta'ala, shine asali a cikin ɗaukakawar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah bai ɗaukaka wani a cikin halittarsa ba irin ɗaukakawar da ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
كان طلبه مني بعض الإخوان.
Wasu a cikin ‘yan uwa su suka nemi in tara wannan littafin.
الله لي ولهم.
Allah ya gyara dukkan lamuranmu ni da su.
جاء سيد ولد أدنان.
Alfarmar shugaban ɗiyan Adnan.
سيرته إلى
Fasabbartu, na ce ya haƙuri. Sanda shi wannan ɗan uwa ya nemi in tara littafin nan na maulidi kafin zuwan watan maulidi ne, sai na ce masa to ai ya kamata ya haƙuri har zuwa saduwar zamanin, har zuwa zamanin maulidi ya zo.
فلما آن أوان الذكر.
Ibrazi ila wujud, yayin da zamanin bayyana sai zuwa samuwa ya kusata, sai sauƙaƙewa ko ya samu gare ni da tsantsan karamci da baiwa na Ubangiji,
إبراز إلى الوجود حصل التيسير بمعدل كرم والجود، على ما قاله بعض أهل الإيان والشهود،
bisa tsarin yadda sashen ma'abuta gani da halarta a halarar Allah suka faɗa.
عليه رحمة الملك المعبود.
Ramar Ubangiji wanda yake abin bautawa ta tabbata gare shi da ya ce wasu habul khairi laha madarun fa iza jaa al ibanu taji. Ba girgije hadari na alheri tana zub da ruwa. A koyaushe akwai hadari na alheri a duniyar Allah, amma sai hadarin ya zo sai lokacin da Allah ya nufa, sannan za a ga wannan hadarin ya zub da wannan ruwan na alheri. Ikita kaftuhu, na tsuntsunto abin da na tara a wannan littafin daga littattafan shugabanni masoya, wanda yake an tara ta a wannan matsala,
كتبته من كتب سادة الأحباب المؤلفة في هذا الموضوع المقرب من حضرة رب الأرباب.
matsalar da take kusanta bawa zuwa halarar Ubangijin halitta gaba ɗaya, matsalar maulidi. Kula da Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alama ce babba ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da ke kusa ta bawa ga Allah irin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ibadarka, duk wani abu naka ba zai kusanta ka ga Allah ba kamar irin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin san manzon Allah sharadi ne ma a cikin ingancin duk wata ibada. Duk ibada ba ta inganta sai ta haɗu da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma malamai suke cewa gwargwadon darajar ibadar bawa, gwargwadon yadda san manzon Allah ya kanainaye zuciyarsa. Sai a samu wani ya sallah dubu, sallah dubu ɗin tasa ba ta kai kamar raka'a biyu ta wani ba. Saboda me? Shi wancan mai raka'a dubun san manzon Allah bai faɗaɗa a zuciyarsa ba. Ba da yadda za a yi a samu mummuni wanda zai ce baya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi. To amma sannan matsayi matsayi ne. Wani zuciyarsa gaba ɗaya ba komai ma in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wani yana son manzon Allah, amma kuma ana son kaza, ana son kaza, ana ganin kaza, ana hango kaza. To shi yasa sai kaga ibada ta wani ta fi ta wani dangane da yanda san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mamaye zuciyar shi mai ibadar.
وزدت بعض زيادات لها به مناسبة
Na ƙara wasu ƙare-ƙaren wanda yake ta dace da gamuwar ma'abuta hankula.
بإجماع ذوي الألباب.
Ba wasu abubuwan da na kawo a wannan littafin ba wai na gani a wani littafi da ya gabata ba, amma na ga ya dace a ce na ƙara, wanda duk mai hankali zai yarda da cewa ƙara irin wannan ɗin mai amfani ne, yana da ma'ana.
دعت إليها ضرورة الوقت.
Da larurar wakaci ta kira zuwa ga haka. Koyaushe ake cewa mai littafi in zai littafi ya ringa duban wakacinsa, ya san suwaye yake magana da su, ya san wato abin da ake kira audience ɗinsa, da wa kake magana. Magana duk yadda ta kai ta yi zurfi a ilimi, amma idan ya zamo waɗanda ake faɗawa ba a faɗa musu ita ta yadda za su gane ba, sai ta faɗa a kawai. Amma magana ma wadda bata kai wani girma a ilimi ba, ya zamo an faɗe ta yadda wanda ake faɗawan za su gane, za ta shige su, to sai ya zamo ta yi amfani. Kuma kowane lokaci akwai irin abin da aka fi buƙata a cikinsa, ko akwai abin da aka fi fuskanta a sannan. Shi yasa ana tsananin sanyi ka ce za ka yi magana a kan zafi, to ai magana taka ba za ta yi ma'ana ba. A sannan zafin ma ake nema, ko sai ka ga mutane har shanya kansu suke a rana, ko kuma a kunna wuta a kewaye ta, saboda a sannan zafin ake nema. Ko kuma ana tsananin zafi ka ce sannan magana za ka yi a sha magana da ta safi sanyi, sai a zama ba ita ake buƙata ba. A yanzu abin da ake buƙata ba a yi maganin sanyi ba, a yi maganin zafi. Shi yasa a koyaushe ake faɗa a wanda yake malami, ba wai zarar tarar ilimi ba, ba yawan ilimi ba, sanin me waɗanda yake faɗa wa magana suke buƙata, ya faɗa musu magana dacewa da yadda suke buƙata, ya faɗa musu kuma magana dacewa da fahimtarsu da ƙwaƙwalwarsu. Duk yadda magana ta kai a zurfin ilimi, in ya zama bata dace da abin da al'umma da kake faɗawa suke buƙata ba, sai ta zamo ta yi can wani waje. Haka nan duk muhimmancin magana ka faɗe ta Bayan da za a gane ba, sai ya zamo a nan ma an yi wani babban kuskure. Saboda amfanin magana dai ya zamo ta ƙari wanda ya ji. Ƙaruwar wanda ya ji shine kai ma ƙaruwar, shine zai zamo ka ɗora bayan Allah akan shiryar Allah. Amma ka faɗa musu magana ta fi ƙarfinsu, ya zamo kamar wani tsuntsu ne yake magana, suna jin muryarsa amma ba san me yake faɗa ba, har sai ya zamo amfanin ragagge ne. To,
وما عليه أهله.
Da abin da ma'abuta wannan zamanin suke kai.
وفقنا الله وإياهم لما فيه رضاه.
Allah ya mana gamdakatar da mu da su gaba ɗaya ga abin da za mu sami yardar Allah. Babban abin da muke buƙata dai da mu da wanda muke rayuwa tare da su, Allah ya mana gamdakatar mi abin da za mu sami yardar Allah.
إنه كريم وهاب.
Ubangiji mai karamci ne mai yawan baiwa.
قصدت به خدمة الجناب الأعظم.
Manufata da wannan littafin in hidima ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nabi mafi girma.
والركن الشديد.
A shishike ƙarfa.
والكنز المتنصر.
Taska wadda take a ɓoye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam taska ce ta Allah ɓoyayya, ba wanda ya san shaƙiƙanin sani sai Allah da ya shi. La ya'rifuni haqiqatan illa rabbi, yanda yake faɗa, ba wanda ya sani sani na haƙiƙa sai Ubangiji na.
وإذا أمر الجناب
كان عظيما مد منه لخادميه لواء، وإذا أعظم السيادة بته إن أجلت باؤه العظماء. وإذا ما جناب كان عظيما, idan janibi ya zamo mai girma,
مد منه لخادمه لواء.
to su kansu masu yi masa hidima sai a ƙara musu tuta. Wanda ya je tare da sarki, yana cikin jama'ar sarki, duk zamowarsa koma baya, amma matuƙar ya je a cikin jama'ar sarki, ƙarshen ta duk rumfar da sarki zai shiga, shi ma wannan zai shiga. Sai a shugaba a ce janaral ne, amma ga odilan salaftana ne ko abin da ya kama da haka, amma sai ka ga duk inda ya je odilan nasa yana tare da shi. To wanda yake wa manzon Allah hidima sallallahu alaihi wasallama, ai shi ma insha Allah da shi za a yi tafiya. Duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ba za a bar shi a baya ba. Almar'u ma'a man ahabba. Wanda duk ya za a yi hidima ga manzon Allah, me yasa ya hidima? San manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a koyaushe kuma za a yi hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama babban abin da yasa a yi masa hidima, abin da yake sawa a yi masa hidima dan ana son sa. Ka ɗauko Dala'ilul Hairati kai ta karantawa dan ganin girman manzon Allah, dan ka ƙara samun karɓuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine babban manufa. Ba wai yau kasuwa ta yi nauyi ba a ce bari a karanta Dala'ilul Hairati ko Allah zai kawo. Haka din ba laifi ba ne, amma dai matsayin da za a samu bayan wanda ya karanta ba don kome ba sai don cewa ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da nake so a rayuwata irin in ga ine wa manzon Allah hidima. To matsayin da zai samu ba za ka kamanta shi da wanda ya karanta ina tawassuli da salatun nan da salamun da nake wa manzon Allah, Allah ya kawo kasuwa, ko kuɗi na na kwangila da suka kale Allah ya sa a biya ni, ko kaza ɗina Allah ya sa ya daidaita. Ta yi duk da daidaita a sami yadda ake so, amma dai matsayin fa bai zamo ɗaya ba. Babban abin da ake buƙata, za ka yi hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai hidima don duban matsayinsa, don san da kake masa, ba don komai ba. To,
وإذا أزمت زيادة متبوعه
idan shugabancin wanda ake bi ya girmama, manya ma sai su kai suna girmama mabiyansa.
جل أتباعه العظماء.
Yanzu ɗan sharar gidan gwamna ma girma ne da shi, saboda an san yana tare da gwamna koyaushe da sauransu. Sai ka ga wani lokacin abin da shi zai ma wani wanda yake famanin sakatare ba zai iya ma ba, saboda mai shi koyaushe ai yana ganin gwamna. Gwamna duk inda ya je dole zai dawo gida, zai tadda ma'aikatan gidansa a nan. Shi yasa ta yi su iya masa magana wanda permanent secretary sai san da yake da appointment ne zai iya zuwa ofishin gwamna, ko in ba appointment aka ba shi ba, har sai dai a ce je wajen shugaban civil head of service ko abin da ya kama da wannan, ko ya je wajen sakataren gwamnati gaba ɗaya, amma ba wajen gwamna ba. Gwamna sai ya samu appointment, sai ya samu appointment sannan zai iya zuwa wajensa. Shi yasa wanda duk yake hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta manyan mala'iku da manyan halitta Allah ganin girmansa suke. Saboda me? Saboda shi koyaushe yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda dage wanda ya ga hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقد تعرض به
Na yi nufi da yin wannan littafin a ce na tari rahamar Allah da wasuɗar wannan mafaka mafi girma shi ne manzon Allah.
بواسطة الملاذ الأعظم.
سيد من تأخر أو تقدم.
Shugaban wanda duk zai zo nan gaba, shugaban wanda duk suka zo a baya.
مولانا محمد.
Jagoran mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wasallama fi ayyami da adukum na fati, akwai rahama da take tasowa daga wajen Ubangiji a cikin kwanukan rayuwarku.
الذي قال صلى الله عليه وآله وسلم: إن لربكم أيام نفحات
A koyaushe akan samu rahama ta taso daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, amma wannan rahamar ba wanda yake dacen samunta sai ko wanda koyaushe ƙoƙari yake ga ya tsaya a ƙofar Allah.
فتعرضوا لها
Shi yasa ku bijira gare ta.
لعل أن يصيبكم نفحة منها
Ta yi ɗigo daga gare ta ya same ku.
فلا تشقون بعدها أبدا.
In ta same ku sai ya zamo har abada ba ku ba taɓewa. Akwai wani nau'i na rahamar Allah, in Allah ya sauko sai a ce duk wanda ya samu wannan rahamar, duk abin da zai yi ma ya je ya yi, ba makawa ya samu karɓuwa wajen Allah. Yadda manzon Allah yake faɗa a haƙƙin wanda suka je yaƙin Badar. Wani a cikin wanda ya je suka je yaƙin Badar ya yi abu wanda yake kato bara ce ba karama ba. Sai da na Umar ya ce, ya Rasulullah, wannan sakamakon sa ka bari in sare kansa. Manzon Allah ya ce, ma yudrika innahu shahida Badar, ai ya je yaƙin Badar, ma yudrika la'alla la hadda la ala ahli Badar, ai tayo Allah ya tsinkayi wanda suka je yaƙin Badar. Fa qala lahum, ya ce da su, imanu ma shitu, duk abin da kuka dama ma ku je ku yi, fa gargafartu lakum, ba zan riƙe ku ba. To akwai rahama har gobe tana tasowa, irin wannan rahama da ta taso sanda aka yaƙin Badar ta samu wanda suka yaƙin Badar din tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai irin wannan rahama tana tasowa, ta yiwu in dai ka lizimci tsayawa a hadarar Allah a ce ka sami irin wannan, sai ya zama duk abin da ma za ka yi ba makawa sai ka sha, duk abin da za ka yi sai ka sha. To
حاشا وأن يحرم الراجي مكارمه أو يرجع الجار منه غير محترم.
hashawu abu ne wanda zai yi ba a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce ya hana wanda yake ƙaunar girmama girmamansa daga samunta.
عند الراجي مكارمه
Ka je wajen manzon Allah da buƙata a ce ka dawo tafinka ba komai, ba za ta yi ba. Ba matsayin manzon Allah ba ne wannan, ba matsayin manzon Allah ba ne wannan. In ka ga wani ya ce ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma bai dawo da wani abu ba, to bai kyautata zuwan wajen manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Dan komai za a ai sai an kyautata shi, sai an yadda an kuma kyautata yadda aka yi din. Yadda ake faɗa ne, akwai wani malami ya faɗa wani almajirinsa cewa ga wata addu'a, in ka karanta wannan addu'a sai ka iya taka ruwa ka wuce ba komai, za ka taka ruwa ka ji kamar dutse ka taka. Sai rannan sai da malamin da almajirin sai aka je bakin wani rafi, almajiri ya taka ruwa sai aka ga kamar dutse yake takawa har ya wuce. Malami yana sa ƙafa sai ya nutse a ciki. A'a, ya haka haka, kai da koya ma na yi ya kai ka wuce? Sai almajiri ya juyo da baya ya dubi malami ya ce, alga mala, ai ka san inda abin ya faru ne? Ni da ka faɗa min na gaskata, amma kai da ka faɗa min baka gaskata ba, saboda ni duba ka ga kafan wandona da na zo shiga ruwan ban naɗe ba, saboda na san yadda ka faɗa min in na karanta addu'ar taka ruwan zan yi in wuce. Kai ko da ka zo ka naɗe kafar wannan ka, ashe kenan baka gama gaskatawa ba, shi yasa kana takawan ko sai ka nitse. Shi yasa abin da so da yawa akan kware mu kenan, ga yanda abu yake amma sai mu yi ba da gaskatawa. Shi kuma abu sai ka gaskata. In kai abu ba da yaƙini ba, to duk amfaninsa ba zai ma amfani ba. Duk wani abu na sirri in kai shi ba da yaƙini ba, sai ka ga duk amfaninsa bai ma ba. To
أو يرجع الجار منه
ko kuma abin wanda yake ya makotace shi ya komo ba alhali ba abin ganin alfarmarsa ba.
غير محترم. والمرجو منه سبحانه وتعالى
Abin da muke ƙauna daga wajen Ubangiji subhanahu wata'ala ya tufatar da wannan littafi nawa tufafin karɓuwa, ya zamo Allah ya karɓe shi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi littafin domin sa ya karɓa, bayan Allah ma managarta su karɓa, ya zamo suna karantawa suna amfana da shi.
أن يكسو غلة القبول في الحضرات الحقية والخلقية
Ya ba shi tufafin a karɓan nan a halara wadda take ta Ubangiji da ta halitta.
بجاه النبي الرسول صلى الله عليه وآله وسلم حتى تالم قول الله تعالى في محكم الكتاب: وتقبلها ربها بقبول
Alfarma annabi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma talata ne matuƙar mai karantawa ya karanta faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala a littafin sa wanda yake abin kyautatawa, fa taqabbala rabbuha, Ubangiji ya karɓi sayyida Maryam karɓa kyakkyawa, wa ambataha, ya girmama da ita, sa ta ta girma da matan hasanin, girma kyakkyawa, wa kafalaha Zakariya, Annabi Zakariya ya zamo shi ya reni Sayyida Maryam.
حسنا.
Kullama da hala alaiha Zakariya wal mihraba, duk sanda annabi Zakariya ya shiga gurin ibada inda ya ajiye Maryam, sai ya samu abincin zamuna a wakacin rani, ya samu abincin rani a wakacin damina, ya samu abincin sanyi a wakacin bazara. Kala, sai kan ce da ita, Maryam, ta ina kika samu wannan?
قالت هو من
Maryam ta ce, ai daga wajen Allah ne.
إن الله يرزق
Allah yana azarta wanda ya so, abin arziki na Allah ya huce lissafi. Arziki na Allah ya huce lissafi.
وما خاب من
In aka samu arziki na Allah, in ba wai samu irin wannan arziki na Allah, shikenan sai ya ta komai. Amma dukiya ka ga bata taɓu ba. Saboda shi arziki na Allah, azurtawa ta Allah abu ne wanda yake kira la nihai, infinite, infinite. Wanda suka san lissafi sun san an ce wannan lamba infinite ne. In ka ɗebe ɗaya tana nan a infinite ɗinta, in ka ɗebe 100 tana nan a infinite ɗinta, ba san me kake ba. In ka ɗebe trillion tana nan a infinite ɗinta. Kai in ka ɗebe me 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 ba ta raguwa. Bayan da za a ce ka ɗebe wani abu daga infinite a ce infinite ɗin nan ya ragu, to wannan shine arziki na Allah Tabaraka wa ta'ala, infinite ne, ba iyaka.
وما خاب من أمل كريما.
A
وما خاب من أمل
wanda ya barci Ubangiji mai karanci, bayan da za a yi bure, bayan da za a yi ya taɓe, bayan da za a yi wanda ya kai burinsa ga Allah a ce ya taɓe.
ولا قنط من رجا ربا رؤوفا.
Wanda ya sa ƙaunarsa ga Ubangiji mai tausayi, mai yafewa, mai jin kai, bayan da za a ce ya fidda rai daga rahama.
والكريم إذا بدأ.
Wanda yake mai karanci idan ya fara da ni'ima to sai ya kai ta ƙarshe.
وإذا أعطى.
Idan ya baka sai ya ban ma gaba ɗaya. Ubangiji baya bayarwa a kawo ma ya ce a dawo masa da abin da ya baka a kawo ma. Da abin sosai da shi da abin da yake ciki da shi kansa abin da aka sa a ciki. Wa'azzala ya gwababa. Subhana man la yakhibu man qasada, man qasada Allah sadiqan wajada, gasha min al-halqa basu ni'matihi, kullun ila farlihi yamuddu yada. Subhana man la yakhibu man qasada. Sarki ya tabbata ga Ubangijin da ba inda za a yi wani ya nufe shi a ce ya tabe.
من قصد
Wanda duk ya nufi Allah da gaskiya to zai sami Allah. In ka ga ka nufi Allah baka same shi ba, to ka dawo ka gyara nufin naka da kai. Amma in dai ka nufi Allah da gaskiya to ba makawa sai ka same shi. Allah da ya ce in ka taka ka tafi wajensa a hankali shi a guje zai zo wajenka. In ka taka ka tafi wajensa da sauri shi taka wanda zai kamar ingarma zai zo wajenka, wanda duk wannan kinaya ne daga yadda Allah yake fuskanta duk wanda ya fuskance shi a gaskiya da gaskiyar fuskanta.
قد شمل الخلق بسط نعمته.
Shimfiɗa ni'imar Ubangiji ya haɗa halitta gaba ɗaya.
كل إلى فضله يمد.
Kowa yana miƙa bai hannunsa zuwa baiwar Allah. Almadad, almadad, almadad. Allah muna roƙe ka, muna roƙonka Allah ka ƙare mu da ni'imominka, ka ƙare mu da ni'imominka, ka ƙare mu da ni'imominka. A yanzu ma ni'imomin da kai mana sun fi ƙarfin lissafin duk mai lissafi. Amma dai tare da haka mun san abin da yake wajen ka baya karewa, kuma kai ba bukatarsa kake ba. Shi yasa Allah ka ba mu, Allah ka ba mu, mu mabukata ne, mu mabukata ne. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid.
يا واسع الرزق.
Ya mai baiwa wanda ya rufe halitta gaba ɗaya da ni'imominsa.
الذي غمر وتوامي.
Wanda wami barakati da albarkunsa masu karuwa. Bika arju qabulahu wa qabuli ma rafarna wa lam yahibar raja'u.
أنت شمس.
Wa fi sanaka zuhuri ghayru mustaghrabin li anni haba'u. Bika arju qabulahu ya Rasulullah, albarkacinka nake karɓar wannan littafi da ne ya samu karɓuwa wajen Allah.
وقبولي.
Don albarkacinka nake sa ran ni ma ɗin Allah ya karɓe ni.
محر فضل.
Tsantsan baiwa.
ولم يخيب.
Ba wai dan ya isa ba, ba wai dan littafin nawa ya isa ba, ba dan ni na isa ba, ba ni da wani dalili ma da zai sa a karɓe ni, amma dai a albarkacinka nake sa ran a karɓe ni. Wannan yahi bar da na san bayan da za a yi wannan ƙaunata wata taɗe.
أنت شمس.
Ya Rasulallah, kai rana ne, kamar rana ne.
وفي سناك ظهوري.
A ce na bayyana fi sanaka a cikin haskenka ba abu mamaki ba ne.
غير مستغرب. لأني
Domin ni kamar ƙura ne. Ƙura in ta shiga cikin hasken rana sai a ga ta bayyana. Yasa in aka sa gilashi wanda zai iya ɗebo hasken rana ya hasko waje, sanda rana ta fuskanci gilashin sai a ringa ganin duk ƙwayoyin ƙura da suke tashi ko wanda suke sauka.
وسميته فتحا.
Na kira wannan littafin buɗi na Allah a cikin haihuwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
صلى الله عليه ما دام
Ma dama mulkullah ja'alahu Allah, Allah ya sanya wannan littafi na ya zama an yi shi ne dan zatin sa mai girma. Allah ya amfana da wannan littafin amfani magani, ya amfana da dukkan wanda ya rubuta shi ko ya karanta shi ko ya ji shi ko ya ƙoƙari a cikin samun wani abu daga gare shi da zuciya kubutacciya.
إنه جواد.
Allah mai baiwa ne mai haƙuri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq hadi ila siratikal mustaqim حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To yau na ganin za mu takaita a nan. Yadda aka faɗa, in Allah ya nuna mana baɗi za a ci gaba, za a ɗora a nan har in muka yi gam da katar da baiwar Allah a ce ma wata ran gashi an sauke littafin. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Abinda muke roƙo, Allah ya karɓa daga gare mu a wannan waje, Allah ya ƙara saukar da albarka. Wanda duk ya zo wajen nan, Allah ya ƙara saukar da albarka a gare shi. Allah ya mana taimako a cikin dukkan lamurra, Allah ya biya dukkan bukatunmu na alheri, ya kiyaye mu daga duk wani abin ƙi. Albarkan manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda domin sa ne muka yi wannan haɗuwar. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.